نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 16 ga watan Zulhijja a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 3 ga watan huɗu kenan shekara ta 1900 da biyu ne ko biyu ga watan huɗu shekara ta 1999. Wannan ta kusa da yawa ya saka ya kamata a nesa ta can. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin wannan littafi namu mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, kuma Kitabul Janaiz. Wannan kuma shine darasi na 44 ko? Darasi na 44. Hadisin da muka tsaya a kan jiya yana bayanin cewa mamaci lokacin da za a shigar da shi cikin kabarinsa, ana shigar da shi ne ta sashin kafafunsa. A fara shigar da kafafunsa sannan a cikin sauran jikinsa. Wannan shine abin da muka tsaya a kansa jiya. Yau za mu tashi kan hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare ta a gare shi. Malaka wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا وضعتم موتاكم في القبور فقولوا بسم الله وعلى ملة رسول الله. أخرجه أحمد وأبو داود والنسائي وصححه ابن حبان وأعله الدارقطني بالوقت. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: idza wada'tum mautakum fil qubur, yayin da kuka zo shigar da mamatan ku cikin kaburbura, faqulu, to ku ce bismillah wa ala sunnati rasulillah wa ala millati rasulillah. A wata riwaya wa ala sunnati rasulillah. Da riwayan sunnati rasulillah da riwayan millati rasulillah dukkan riwayoyi ne tabbatattu. Da haka duk wanda ka faɗa yayi. Wanda zai faɗi wannan shine mutumin da ya fi cikin mamaci kan zai sa cikin kabari. An riga an kammala gini, kawai ɗaukar shi za a sa. Lokacin da mutum ya ɗauko shi, in kana cikin wanda suka ɗauko shi, to shine za ka karanta wannan bismillah wa ala sunnati rasulillah ko bismillah wa ala millati rasulillah. Ina fata an fahimta. Wannan yana daga cikin ladabin da shari'a ta koya mana mu faɗa. Wannan hadisi ya ce Imam Ahmad ya rawaito da Abu Dawud da Imam Nasa'i. Ibn Hibban ya inganta shi, amma wa allahu ad-Daraqutni bil waqti. Imam ad-Daraqutni ya ce hadisi ne mawqufi, ma'ana ba annabi ne ya faɗa ba. Dan haka ya nuna kamar akwai illa ta tare da hadisin, kasancewarsa ba annabi ya faɗa ba, amma bincike ya nuna hadisi ne wanda yake sahihi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To da haka ko mutum ya ce wa ala millati rasulillah ko wa ala sunnati rasulillah, duk wanda mutum ya faɗa yayi. Wa an Aisha ta anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala: kasru azmi al-mayyit ka kasrihi hayyan. Rawahu Abu Dawud bi isnad ala shart Muslim. Wa zada Ibn Majah min hadith Umm Salama radiyallahu anha fil ismi. An karbo hadisi daga Aisha, Allah ya kare ta a gare ta. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: kasru azmil mayyit, karya kashi na mamaci, ka kasrihi hayyan, kamar karya shi ne lokacin da mutum ke cikin halin rayuwarsa. To wannan menene kamanceceniya da ke tsakanin karya kashin mamaci daidai da karya kashin mai rai? Shine malamai suka ce ta fuskar zunubi. Dan a riwayar gaba, a riwayar Ibn Majah daga Ummu Salma tace fil ismi, wato ta fuskar zunubi. Yadda ka san idan mutum ya karya kashin mamaci, a idan ya karya kashin mai rai yana da zunubi, to haka idan ya karya kashin mamaci ma yana da zunubi. Ina ba ta an fahimta. To wannan shine hadisin da malamai ke kafa hujja da shi bisa ga cewa ita gawa ta musulmi ba a yi mata ta'addanci, baya halatta karya kashinsa ko farka jikinsa sai fa in domin wani dalili na shari'a, kamar yadda muka gabatar tun jiya. Ana musu kan wani sababi ya kashe shi, sai da ba za a iya gane haka ba har sai an gudanar da fiɗa tattare da shi dan a gano cewa ga dalilin da yasa ya mutu, dan a tsayar da haddi ga wanda ya kashe shi, to shine za a abin nan da sauransu. An bayyana ko? Sannan kuma kamar idan mace jariri ya ta zo haihuwa ta mutu, jaririn da ke cikin ta kuma yana da rai. An fahimta ko? Likitoci sun bincika lalle yana da rai, kuma a iya Yi mata fiɗa a fito da shi da sa ran ya samu rayuwa, to nan gurin ma ya zama tilas a fete ta dan a fito da shi. A irin lokacin nan ba a yi zunubi ba wajen fito da wannan jariri a cikin ta. Amma idan ita ta mutu, jaririn ya mutu, shi kenan sai abin nan tare, babu wani abu. Yana cikin ta, ba wai sai an fito da shi ba. An fahimta ko? Ma'ana da duk shari'a idan ta bayar da hukunci, to wannan hukuncin tafsir, wato ke bantattun hukunce hukunce na iya shiga ƙarƙashin sa saboda samuwar wata larura ko waɗansu dalilai daban.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Wani lokaci a wajen binciken ana iya cire wani abu a jikin mamacin a kai wani kasa ce wai an je.
Bai halatta ba. Bai halatta ba a cire wani sashi na jikin mamaci a tafi da shi wani bincike na daban, wannan bai halatta ba.
To kamar an cire shi, ya za a iya binne?
A to ya za a yi da shi ba binne ba?
To sauran abin da suka cire ba kuma.
To kai yaya da shi? Baya hannunka yanzu. A iya hadari misali mutum an cire masa kai, an nemi kan ɗan rasa, sai a ce ba za a binne shi ba sai an nemo kan. Zai yi? To kaga ba zai yi ba. Dole za ka binne ta haka. Matukar ka samu sashin jikinsa wani ɓangare ne ba a samu ba, ba ka cewa wai kar abin da shi an je an kawo wancan. Ka fahimta da kyau? Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, yau a gurguje za mu tafi. Wannan dai hadisi na nuna mana ashe yana daga cikin ladabi da musulunci ya tanada game da gawawwaki kar a yi wa gawa ta addanci. An fahimta ko? Dan haka aka ce ba a yadda ba a karya kashinta. Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas qala ilhadu li lahdan wansibu alayya al-libana al-labina nasban kama suni'a bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi daga Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ilhadu li lahdan, wato shi abin nan kai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce lokacin da yake da rai yake cikin cutar ajali yake faɗa wa iyalin gidansa ilhadu li lahdan, in kun tashi gida mun kabari bayan mutuwa ta ku yi mun kabarin da ake kira lahdu, wanda bayanin sa ya gabata cikin shekaran jiya ko. Wansibu alayya labina, kuma ku sami marmaro ko dutse ku sa a daidai wajen kaina, shine annasabu din, ku sanya dutse daidai wajen kaina kama tuni a bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda aka yi ga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata dare. Wato kenan yana da kyau tun lokacin da kake da rai ka yi wasiki ga iyalin gidanka kan dukkan wani abu da ka san sunnar annabi ta tanada na hukunce hukuncin jana'iza cewa bayan ka mutu ai maka. Ga Sa'ad ibn Abi Waqqas bai riga ya kai ga mutuwa ba, amma ke faɗa iyalin gidansa ko da bayan na mutu to a gina mun lahadu, kar a gina mun shakku. Ko da bayan na mutu idan an binne ni a samu dutse ya zo a sa daidai wajen kaina irin yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina faɗa mun fahimta. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Usman ibn Maz'un ko dai wani cikin sahabbai ya cika kuma yana dangantaka da halin kai, sai manzon Allah da aka zo aka binne shi, sai manzon Allah ya ce wa wani sahabi ga wani babban dutse kan je ka ɗauko mu, sai ka ɗauko dutsen yana dan girma haka kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya haka ya tattare hannayen rigarsa ko tufafinsa har sai da hagadin zura'insa ya cicciko wannan dutsen ya kawo shi ya zo sa kusa da kan gawa ko ya tsora daidai inda kan gawar yake. Bayan an riga an gama kabari an gama rufewa an yi komai, ya dora daidai kansa ya ce dan in gane kabarin dan uwana da shi, kuma duk wanda ya mutu cikin dangi mu kawo shi kusa da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin sanya wannan kabarin shine sunna. Da zaran an zo an gina kabari an riga an rufe, ka sanya wannan dutsen kan kabari shine sunna. Da zaran an gina kabari an mayar da kasa an rufe, mun ce tudun ƙasar ba a sanya yawa, kar ya fita ni ɗaya, babu abin da za a kara akan wannan sai wannan dutse da za a sa wajen kansa dan ya zanto alama, wannan sunna ce. Amma gini ba shi halatta, kowane irin gini ne, sawan da siminti aka yi da kasa aka yi da me aka yi, a yi gini na tubala har a yabin nan a sa siminti ko a rubuta suna akan kabari, wane wane Alhaji wane ya mutu rana kaza ga watan kaza, hajiya wance ne kaza ta mutu rana kaza ga watan kaza, duk wannan ba shine abin nema ba. Bai masa addu'a ya fito wannan rubuce rubuce.
To na wannan ƙananan dutsen ma ba laifi kenan ma wanda ake sanya a yanzu idan ba babba ba ne?
Wani ƙananan dutse? Kamar yaya?
Irin wanda ake
Ta wannan sun ji wannan maganar.
Wannan ba malam.
To wanne?
Yanzu an yi magana cewa dutsen yana da girma.
Sai
Na yanzu ko ba babba muke sakawa ba.
abin da ake so ka sa dukkan dutsen da zaka iya gane kabarin dan uwanka da shi.
Shi ne nake wata cikin.
Ai ka sa ka ji. Kowane dutse da za ka gane kabarin dan uwanka da shi, kar ka ce dole sai ya kai daidai da girman na manzon Allah. Dan da zaka auna yanzu? Ba ka taba ganin sa ba, ta yaya zaka auna ka ce to wannan yayi daidai da shi?
Zai iya yiwa? To ba zai iya yiwa. An fahimta da kyau? والبيهقي عن جابر رضي الله عنه نحوه وزاد ورفع قبره على الأرض قدر شبر. إمام البيهقي يروي حديث daga Jabir dan Abdullahi kwatan kwatan wannan, sai dai shi ya ƙara kalmar wa rufi'a qabruhu ala al-ardi qadra shibrin, an daga kabarin annabi sai da an raba shi da sauran kasa kadra shibrin gwargwadon wato tsawon zira, tsawon abin nan tani ɗaya. Wato shi kabarin ba za a ce kawai a mai da ƙasar a rufe kawai tudu ba, an gane ko? Kuma idan aka zo tudun abin nan din ba za a ce a daidaita ta ba kamar a yi haka a daidaita da juna, za a dan daga shi a masa daro ya zanto musannaman. A taslim kuma shine sanya abu kamar ya zanto mai dan tozo haka kenan, an fahimta ko? Ba wai da daidaita ƙasar ba ne ba haka, a za a dan sa dan tudun ta haka ta ya zanto musannam. Wannan shine kabari na sunna, yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta riga ta sanada kenan. Kuma kar ku manta wajen rufewa, kar a ce wai daga ƙasar yamma za a fara turowa ko sai ta gabas ko sai ta ina, ta duk inda aka fara turowa ta halatta. Kuma ba sharadi ba ne mayar da dukkan ƙasar da aka turo, dan duk sai ƙasar da aka tara ta kai dani sai buƙata ta riga ta biya, sauran kuma shi kenan sai ƙyale ta haka, ba lalle ba ne sai an mayar da ita. Kina fata an fahimta, saboda za ku ga cewa ce a ta yamma za a fara turowa, a ta gabas za a fara turowa. Waɗansu ma turowar har adadi ake bayarwa sau uku. Turowa ta farko zaka ce min haka lakanakum, turowa ta biyu wa min ha nu'idukum, turowa ta uku wa min ha nukhrijukum taratan ukhra. Nan duk bid'a ce, wata da asali da shari'a. Wa alaikum salam.
Allah zan mai da mu bani wajen karya kashin mamaci, kamar karya kashin da ya yi. Ya ta ɓangaren kisa kuma?
A wannan kuma yanzu zaka saka a nan gurin,
Na?
ya zaka saka ɓangaren kisasi a nan gurin? Ai kuma ka san ba zai shiga ba.
Da nake so sani misali, shi ne rai ya karya kashin mamaci. To ya ta ɓangaren kisasi, wato misali in za a mai kisasi.
Ba za a yi masa kisasi ba, sai da alkali da lautar da shi, alkali da lautar da shi.
Sa kuɗin ba ta yi.
Ai shi yasa aka kawo mai amfanin riwayan Ummu Salma fil ismi, ba shine wajhu tashbih din ba? To shi kenan. Da yayi shiru wajhu tashbih din sai ya zanto ai wajhu tashbih din yanzu da aka ce karya kashin mamaci kamar karya kashin mai rai dai. Fuskar kamar cikin tana da yawa wanda duk larabci na iya ɗaukan ta. Kamar karya kashin mai rai ne, ma'ana yadda mai rai ke jin zafi mamaci na jin zafi. Kamar karya kashin mai rai ne, ma'ana yadda in ka karya kashin mai rai za maka ci zafi, haka in ka karya na mamaci ma za maka ci zafi. Kamar karya kashin mai rai ne, ma'ana ta fuskar zunubi, sai yadda idan ka karya kashin mai rai za ka samu zunubi, in ka karya kashin wanda yake mara rai ma za ka samu zunubi. Wannan fuskar kamanceceniya guda uku, wacce ce kuke tsammanin saboda ita aka faɗa? Ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku? Ta ƙarshe, saboda mai jaruwa ya ta taimaka masa.
Ok, ni dai kan bayanin cewa ko addini ya kana da wato kisasi.
Shi ne dai kuma nake baka ansa don ya ƙara zama wayewar kai saboda wata rana. Ai ma ba wai kar ka ɗauka faɗa muke ko jayayya. Yawwa. Yawwa, wato ina ƙara baka abin da faɗi saboda wata rana. Wa na Amir ibn Rabi'a wa li Muslimin anhu, haka ne ko? Wancan hadisi ne ibn la al-Baihaqi ya ce wa sahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi. Idan ka bincika bincike ya nuna hadisi ne hasan. Wa li Muslimin anhu radiyallahu anhu, Imam Muslim ya rawaito wani hadisi daga Jabir dan Abdullah. Jabir ya ce laha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama an yujassasa al-qabr wa an yuqada alaihi wa an yubna alaihi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi hani an yujassasa al-qabr, a ce za a sanya wa kabari aljis. Aljisu jimun da sad wani nau'i ne na abin da ake ƙawata gini da shi, kamar farar kasa yake amma shi ba farar kasa ba ne. Idan an shafa shi jikin gini na sa gini ya rinka kyalli. To annabi ya hana a sanya wa kabari wato ko a yi masa tanti ko dukkan wani sinadari da zai zanto kawatawa. Kaga kenan sanya masa siminti a shafe shi da siminti yana ciki, sanya masa farar kasa a masa fenti yana ciki, sanya masa kowane irin nau'in fati yana ciki, fenti yana ciki, duk zai ɗauki ma'ana mai aljis. Domin aljis wani abu ne suke cewa maddatun tusbihu an-nawrata, an-nawrata kuma ita ce farar kasa. Wato kenan wata madda ce ko sinadarin da yayi kama da farar kasa. To da shi da dukkan abin da zai shiga cikin ma'anar shari'a ta hana a sanya maka kabari. Kun gane ko? Shine ma'ana naha an yujassasa al-qabr, annabi ya hana aiwa kabari tanti. Wa an yuqada alayhi, haka annabi yayi hani akan a zauna akan kabari. Wa an yubna alayhi, haka annabi yayi hani akan ayi gini kan kabari.
Dukkan waɗannan al'amura shari'ar musulunci ta riga ta hana. Shine malam ya sa lamba daga kasa ko ya ce annahyu lit-tahrimi. Hanin nan da aka ce an yi hani ne na haramci, ba wai karhanci ake nufi ba. Kar ka ɗauka yin sai daga cikin wancan makaruhi ne, a'a, ya wuce ne, ya kai matsayi na haramu. Wa min babi aula tahrimu an tuj'ala alaihi al-kibab. Yace tunda an ce gini ma an hana, shafa fenti ma an hana, to kenan min babu aula zai fi zama ma mafi cancanta da harimu an tuj'ala alaihi al-kibab, a gina kubba akan kabari. Kubba ita ce idan an gina masallaci ba kuna ganin kwarmin nan da ke sama ba manara ba, kubba kenan. Ka san yan bid'a suna kabarin waliyan su haka, ba haka ba ne ba? To wannan bid'a ce. Gini akan kabari kowane iri ne haramun ne, ko da dai block ɗaya ka sa, to balantana ka sanya kabarin ya zanto cikin ɗaki, ka gine shi ka ƙawata ɗakin ana zuwa ziyara, domin wannan yana buɗe kofofi na shirka. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna yin waɗannan al'ada ce ta Yahudu da Nasara. An gane ko? Gini ko na masallaci ne baka yin shi akan makabarta, ko ginin masallaci ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Irin wannan gidaje da ake ginawa bayan makabarta ta zo ba.
Ban ji ba.
Na irin gidajen da ake ginawa bayan makabarta ta zo kuma da
Yanzu kai ka ce makabarta kuma ka ce ta tsufa, a ce har yanzu ana iya gane makabarta ce ko? To bai halatta a gini cikin ta ba. Baya halatta a yi gini a makabarta sai bayan an daina kiranta da suna makabarta, ta yadda saboda shuɗewar shekaru har ma mutane sun manta an taɓa binne ɗan adam a nan. Amma matuƙar zaka ce mata tsohuwar makabarta, ba ta da bambanci da sabuwar makabarta wajen hukunci, gini cikin ta haramun ne. An gane ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kan maganar garawa da ka ba da da maganar halartar tafiya. Amma ina so malam ƙara fito da malam garawa da ya san me garawa din. Garawa malam, wannan abin da ake yi akan hanya wani galibin tsakuwa ne mai tsada. Wannan misali ma ake tafi makabartan za a gani sai kun kabari na wasu wani masu ɗan hali suna ke tafiya da wannan abu bayan an saka kabari sa ya saka.
A wannan bai halatta ba.
To wannan malam shi ne maganar garawa din da ke faɗa. Don kabarin kowa da garawa.
A to wannan bai halatta ba. Wannan bai halatta ba. Dan wannan kaga akwai wani nau'i na alfahari ke a ciki. Innama al'amalu binniyat wa innama likulli imrin. Duk irin kabarin da aka samo wannan tsakuwar mai tsada ko duwatsu masu tsada kanana irin masu kyalli da zarza ga suna kyalli ko, to baya halatta sa cikin kabari, ya zama ado kenan. Abinda ba ake so ƙasar da suke wurin kawai za a mayar, ita kanta ba duka ba. Illa ya ka wata ƙasar za ka samu cewa sahara ce, da aka ɗebo wata kasa mai ɗan tauri wadda ko da ruwa ya zo ba zai saurin baje ta ba, aka saka a madadin waccan, dan saboda idan aka bari sahara ce iska ma na iya ƙwace ta gaba ɗaya, ya zanto tudun da ake buƙata gwargwadon tsani ɗaya bai samu ba, to kaga wannan an rasa. A shine samar da wannan tudun. Idan ya shine kila ba zai yi ba, amma kasa mai tauri ko mai danko za ta yi. To amma a nemo wannan dutse mai tsada mai kyalli a sa, to wannan ya fita daga cikin wancan manufa, ya zama alfahari kenan. Dan ba kabarin kowa ake sa ba sai na wani da wani. To bayan mutum ya riga mutum menene da alfahari? Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amma magana alfahari ta riga ta kare, yanzu abin da ake buƙata wurin kowa imani da aiki na gari. In ya je da shi ya tsira, bai je da shi ba a yi duk abin da za a ƙawata kabarin shi da shi ya zama shirme kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A kan irin kabarin nan mu a nan muka in an tona kabari akan sa muna da wadatar itace akan sa kuma a kawo tankan da kuma a sa a kawo wani ganye a zuba. Cikakken ƙasar nan kawai in an fafa an maya shi da har ya wuce ma na shari'a ɗin kafin ma a kawo ƙasar ƙasa. To duk sanya wannan abubuwan shari'a ne.
Sun sanya waɗannan ababen zuwa shari'a ce take dole idan kun zo ginin kabari, idan an zo rufe kabari sai an sanya itace, an sanya dankan dabino, an sanya ganye ko kasko na tukunya da sauransu. Amma ana yi ne don saboda kar kasa ta rubuta da mai kabari. Wannan kaga shari'a ba ta hana ba dan an yi. Wajen mayar da kasa to kar yadda za a yi duk irin yadda aka sa wani abu a ciki kar dai a yi tudun da ya wuce dami ɗaya. Idan an san wai cewa idan an sa kasa ko yaya tun da waɗannan ababen sun yawa to a rage yawan su mana.
In aka yi da kuwa malam bare shi da masa ba.
Yau.
Wanda shi da kuwa ba ne yi kawai sa kan kasan kawai haka.
Sai ya tudu zamzi ya da uwa
Amma suka yi da kuwa ɗin, uwa ɗin za ta ɗauki wannan itatuwan gaba ɗaya.
saboda fadinta.
Saboda faɗin ta kawai.
Sai idan ma suka yi lahadi kuma sun huta. Sun dace da sunnan kuma sun huta. Kaga shakko ya jawo ma kai wannan. An fahimci wannan da kyau ko? Yace dan haka kenan yana daga cikin min baza wala an tuja ala alaihi kibab, ginin kibab jam'i na qubba, wal makasir was sutur. Al makasir wato shi ma gini ne da ake mai girma, was sutur kuma a zo a sanya labule, haka yan bid'a suke a wadansu garurukan fa. Shi wanda yake wannan talikin Hamid al-Fiqi ne a Egypt yake, ya san duk ana gina kabarbara da irin wannan sifa. Wa sanadikin nuzur kuma duk yana daga cikin bid'a zuwa ajiye wato waɗansu akwatuna na kai sadaka makabarta. A waɗansu garurukan duk ana wannan, mu yanzu da ana wannan sai barka mamaki. Dama ita bid'a yadda matsalar ta take kenan, kowane gari da irin ta. Shi yasa idan abu shari'a ta sanada baya sha bamban, nan gari ya sha bamban. Amma bid'a ko kowane gari da irin nasu, a kasa ɗaya ma sai ka samu ta sha bamban, dan ita sunanta bid'a. Na gani ina so ne kawai, ba shari'a ce ta sanada ba. Wa tuqadu indahu shumu'a, kuma a zo ana kunna kendir a makabarta din ko a cikin wannan gine-ginen, duk wannan yana cikin bidiyoyi. Fa inna hadha min a'zami af'al al-yahudi wan nasara, wannan yana cikin manyan manyan ayyuka da Yahudawa da Nasara suke yi, alladheena la'anahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li hadha al-fi'l al-shani', wanda annabi ya la'ance su saboda wannan aiki mummuna. Wala farqa fi zalika baina qubur salihin wa ghairihim, ta fuskar wannan haramci ba bambanci tsakanin kabarbaran salihan bayi da na wanda ba salihan bayi ba, kowanne an haramta yin gini akai. Bal al-hurmatu fi qubur salihin ashaddu, ai haramcin yin haka a makabarta a kabarbari na salihan bayi ma shi ya fi tsananin haramtuwa, li'anna al-fitnata bihim wal bab ila shirki minha awsa, domin yadda ake fitinantuwa da su, jama'a suna fitinuwa da an cewa na salihin bawa ne, ta mai da kabarin shi kamar ya sha bamban da na saura, amma yadda wurin kamar akwai wata kadasa sarki a wajen wanda ba a samu a dan sauran wurare, to sai ga an mai da wurin wurin addu'a da sauran, kamar yadda ake a kabarin waɗansu salihan bayi. Idan mutum ya je Sokoto ga yadda ake a kabarin Shehu Usman dan Fodiyo sai ya mamaki ƙwarai da gaske. Allah ya kiyaye mu. To mu kuma zuwa ga asalin littafi. Wa Amir bin Rabi'a radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلى على عثمان بن مظعون وأتى القبر فهفى عليه ثلاث حثيات وهو قائم. حديث لدى عامر بن ربيعة الله تعالى الداري يتي للي من الله صلى الله عليه وسلم صلى على عثمان بن مظعون، يا صلى ga sahabin da ake kira Uthman ibn Maz'un, yana cikin musulmai na farko farko, yana cikin jerin mutum 20 na farkon musulunci. Annabi ya yi masa sallah wa atal qabara, ya je kabarin sa da za a binne shi da shi, fa haka alaihi salasa hasayatin, shi da kanshi ya turo kasa har sau uku wajen binne shi, wa huwa qa'imun, yana tsaye sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imamu Daraqutni ya rawaito shi. Abinda wannan ke nuna wa kenan ana tura ƙasar, kuma wajen tura ƙasar ba lalle ne a ce sai ta dama ko ta hagu ko ta gabas ko ta yamma, daga duk inda aka fara tayi. A wani hadisin daban na Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi sallah ga wata jana'iza, sannan ya je wa mamacin lokacin da aka je binne shi, fa ata alaihi min qibali ra'sihi salatan, sai ya tura kasa ta daidai inda kan mamacin yake har sau uku yana turawa, sannan ya bari sauran sahabbai suka ci gaba da saura. To wannan shi kuma ba nuna cewa dole daga can za a fara ba, amma in aka yi dalilin annabi ya fara daga can ta fuskar wajen kai, to ya zama koyi da shi kenan, amma ba shari'a ce ta wajabta ba, tunda ana ɗaukan wajibci ko mustahabbanci ƙarƙashin umarnin annabi ba ƙarƙashin aikin sa. An fahimta ko? Inda ya yi umarni to dole umarnin nan ko ya zama wajibi ko ya zama mustahabbi. To amma aiwatarwa yayi ƙarƙashin aiwatarwa abin da annabi bai dawwama akai a koyaushe ba, ba a ɗaukan wajibi sai ko da mustahabbanci, matuƙa dai halacci. Wala Allah idza takarrara ya kasance mustahabbanci. وعن عثمان رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا فرغ من دفن الميت. عثمان دان عفان ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya kammala binne mamaci wa kafa alaihi, sai ya tsaya akan kabarinsa. Wa qala, ya ce da mutane istaghfiru li akhikum, ku roƙa wa dan uwanku gafara, was'alu lahu at-tathbit, ku roƙa masa Allah ya tabbatar da harshen sa wajen ansa tambayoyi, fa innahu al'ana yus'al, domin shi yanzu din haka ana tambayar sa. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ne wato ya ruwaito shi. Wa sahahahu al-Hakim, Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ce hadisi ne sahihi. Baya da haka bai hakima ya ruwaito, Haka Abdullah ibn Imam ibn Ahmad bin Hanbal kuma ya rawaito shi. Hadisi ne dai sahihi. Wato kenan wannan ya nuna ana roƙa mutum gafara tun a wajen, ba sai an je ko ina ba. Kuma kamar yadda muka faɗa muka maimaita, wajen roƙa masa gafara nan kowa zai yi ne da kansa, ba wai cewa aka yi wani ya rinka yin addu'a cikin jam'i ba, amma ana bukatan a yi masa addu'a. Ba a tanadan ma wata tsayawa da za ka yi ba, gwargwadon yadda ka samu dama ka tsaya, minti 10, minti 20, 30, in ma za ka iya awa ɗaya, duk ƙofa a buɗe, duk wanda ya gama kuma ya yi tafiyarsa. Dan a daidai lokacin da aka binne shi, annabi sai lokacin mala'iku sun fara masa tambaya, sai kai ta roƙa masa Allah kila ya dace da an shi tambayar addu'a da za ka yi masa a lokacin nan ya zanto cewa ya dace da daidai. Kaga a lokacin abin da yake so a karanta masa, a roƙa masa gafara, annabi sai istaghfiru li akhikum. Wajen an wannan umarni sai ka ce Allahumma ighfir, Allahumma ighfirhu, Allahumma ighfirhu, ko Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, ya Allah kai masa gafara, ya Allah kai masa gafara. To annabi ya ce ka ce wannan, kai kuma sai ka ce a karanta idza jaa. To duk cikin idza jaa kuma to me kai kenan wanda ya nemi abu ne a karanta laqad ja'akum, a cikin laqad ja'akum me kai wanda ya kuci yawa wanda mamaci neman gafara? A karanta bal huwallahu uku ko ba shi ba ga walidan mu wanda su ake wa addu'a yanzu ba shi ba kenan. Inda bid'a take kenan ba ma'ana. Annabi ko cewa wasalu lahu tasbih, yastaghfiru li akhikum wasalu lahu tasbih. Ku roƙa masa Allah ya tabbatar da harshen sa, ko da Hausa, ya Allah tabbatar da harshen sa, ya Allah ba shi ikon haka tambaya, ya Allah tabbatar da harshen sa. Da Larabci, Allahumma thabbit inda al-mas'alati mantiqahu, Allahumma thabbit inda al-mas'alati mantiqahu, Allahumma thabbithu bil qawli thabit fi hayati dunya wa fil akhirah. Kana wa makamancin haka ka faɗa yayi. Ka ga abin da annabi yake kenan. Amma ko Qur'ani ka sauke a wurin ai baka roƙa masa gafara ba, aiki ne kai na lada. In kai da niyya ta gari Allah ya baka lada, in baka yi da niyya ta gari ba kai kanka baka da ladan ballanta na shi ya kai kenan.
Kamar wajen sanya gawa cikin kabari.
Eh.
Shin dangin mutum ne ya cancanta ko kuma kowa ne ya sani?
Sanya gawa cikin kabari danginsa ne suka fi cancanta su sai. Da wanka da sanya gawa cikin kabari dangi suka fi cancanta, sai in ba su kasancewar mutum garin da yake bako ne, ko suna nan amma wani uzuri ya hana, to shi ne sai wani daban ke da nauyi. Da lokacin da aka zo za su yi annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka azar bai su ne suka kai. An gane ko wajen wanka ma kuma haka su ne suka yi masa wanka. Wa alaikum salam.
Malam, dangane da maganar da aka yi bayani wajen sanya ganye da sauran wasu. Matsayin ya an nemi ƙarshen na biyu yayin da za a sanya shi mutum a kabarinsa za a sanya wasu suna kafa hujja da cewa ƙarshen dabino na yana rage masa azaban da za a masa a kabari.
Maganar cewa me ya matsayin a sanya tankar dabino wajen binne mutum cikin makabarta, dan waɗansu suna ganin ya rage mutum a azaban kabari, wannan sun fahimci ba daidai ba. Abin da kila suke hujja da shi hadisin Bukhari, annabi ya wuce waɗansu kaburbura guda biyu sai yake cewa waɗannan mutanen yanzu haka ana musu azaba ba dan wani babban abu ba, ma'ana yana nufin su a ganin su ba sa ganin babban abu ne. A'a, laifin da yasa ake musu wannan azaba cikin kabari, ɗaya daga cikin su idan ya zo fitsari baya gama, baya tsayawa fitsarin ya dige gaba ɗaya, la yastabri min, baya tsarki daga fitsarinsa. To ma'anan baya tsarki ko ya zanto baya bari fitsarin ya gama digewa sannan ya tashi, ko ya zanto a haka zai je ya fitsari baya neman ruwa ya wanke, baya neman dutse ya kankare, kawai da ya fitsari ya tafi. To wannan zai jawo a masa azaban kabari gobe kiyama. Ɗaya daga cikin su kuma yana yawo tsakanin mutane da annamimanci. Annamimanci kuma shine gulma, ya ɗauki zancen wannan ya kaiwa wannan, ya ɗauko wancan ya kaiwa wannan, da nufin ya haifar da barna tsakanin mutane. To wannan suna jawo azaban kabari. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam da zai wuce sai ɗauko tankar dabino sai ya tsora akan kabarin su, ya ce za a iya musu gafara matuƙar wannan bai bushe ba. Me kenan ya nuna za a sauƙaƙa musu azaba matuƙar bai bushe ba? Me kenan wannan yake nunawa? In ya bushe shi kenan. To ka zo ginin kabari dama ka samu bushe sai kasa kaddara ɗanye ne ka kawo kai, sai annabi ya samu tabbacin ana musu azaba, kai kuma ya faɗa maka? Kaga ta fuskar wahayi ya sani. Kuma sannan banda waɗannan mutanen guda biyu, su wane ne ya so nawa annabi ya je makabarta aka binne da shi dan bai nemi tankar dabino ba? Ina fata an fahimta. Kaga wannan daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da za mu fahimta da cikin wancan ba yana ba mu shar'antuwar duk inda muka wuce muka samu kabari mu sa tankan dabino ba, haka yake nufi. Abin da yake nufi, lalle idan mun yi bawali mu rinka mai sarki, kuma lalle mu daina gulma, dan rashin yin sarki da an yi bawali da gulma da abin da yake jawowa shine azaban kabari.
Amma ba wai na ba mu sako na mai watan kan ba haka ba, daga wancan zuwa ya so nawa aka yi mutuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya so nawa ya je makabarta, wa ya taba ganin kuma ya ɗauki tankan dabino ya ce a sa cikin kabari ya binne mutum da shi? Kaga wannan idan ma mutum ya ce shi ya istinbatin wannan ne, sai a ce istinbatuka khati'un, abin da kai istinbati ga cikin wannan hadisi kuskure ne, لأنه لم يتكرر فعله من النبي صلى الله عليه وسلم. aiki ne annabi yake ko mai ba. Ka fahimta da kyau? وعن ضمرة بن حبيب رضي الله عنه أحد التابعين قال: كانوا يستحبون إذا سوي على الميت قبره وانصرف الناس عنه أن يقال عند قبره: يا فلان قل لا إله إلا الله ثلاث مرات، يا فلان قل ربي الله وديني الإسلام ونبي محمد صلى الله عليه وسلم. ورواه سعيد بن منصور موقوفا. وللطبراني له من حديث أبي أمامة مرفوعا مطولا. ما ليس أنكر حديث daga Damra ibn Habib, Allah ya kare da gare shi. Wa Damra ibn Habib ahad tabi'ina, ɗaya ne daga cikin tabi'ai. Kada ya ce kanu yastahibbuna, malaman mu sun kasance suna ganin mustahabbanci idza su wuya alal mayyit kabarhu, idan an daidaita wa mutum kabarinsa, ma'ana an sa shi cikin an riga an rufe, wa ansarafa an-nasu anhu, mutane sun juya sun tafi, an yi kala inda kabarki, a samu wani mutum da ya sa wurin kabarin sa ya ce da shi ya fulan, ya ce ya wane Alhaji wane, qul la ilaha illallah, sai la ilaha illallah salasa marrat, sai faɗa haka har uku, ya fulan ya wane, qul rabbi Allah, sai Allah shine Ubangiji na, wa dinil islam, musulunci shine addini na, wa nabiyyi Muhammad, annabi na shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai wannan musahabi ne a ce haka. Malai ce rawahu Sa'id ibn Mansur mawqufan, Sa'id ibn Mansur ne ruwaito shi, hadisi ne mawqufi. Daga cikin wannan da'ifi ne, Imam an-Nawawi ya da'ifantar da shi, haka Ibn al-Qayyim, haka al-Imam al-Iraqi, Zainuddin al-Iraqi. Wa li-Tabarani nahu min hadisi Abi Umama marfu'an mutawwala. Haka Imam Tabarani ya ruwaito kwatan kwatan sa, amma shi ya ce annabi ne ma ya ce a ce haka, cewa in an binne mutum a zo daidai kabarin sa a ce qul la ilaha illallah har su uku ana faɗa masa haka, sannan qul rabbi Allah dinul islam wa nabi, zuwa dai wani abu makamancin wannan. Imam Tabarani ya ruwaito kwatan kwatan daga Abu Umama marfu'an, hadisi marfu'i zuwa ga annabi, mutawwalan ko mai tsawo, amma dukkanin su hadisai ne waɗanda suke marasa asali. Abinda kawai ya tabbata bayan an binne mutum, istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Amma maganan a ce da shi ya Abdullahi, idan malaku guda biyu sun zo maka suka ce rabbi Allah Umar rabbuka, ka ce rabbi Allah, sun ce kaza ka ce kaza, sun ce kaza ka ce kaza, wannan yana da zai zaka faɗa masa wannan yayi aiki da shi. Amma daga yanzu fa innaka la tusmi'u al-mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallahu mudbirin. Ina zuwa qala Sanani, ku duba lamba ta kasa da Imam San'ani ya faɗa cikin Subul Salam, qala fil Manar, ya ce malam ya faɗa cikin littafin Manar. Wa yake nufi? Yana nufin Ibn al-Qayyim, yana da littafi mai suna Al-Manar al-Munif. An gane ko? Al-Manar al-Munif littafi ne ƙarami wanda yake magana kan hadisai mawdu'ai. Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin littafin Manar, hadha hadithun la yashukku ahlul ma'rifati bil hadith fi wada'i. Yace wannan hadisi da aka ce Tabarani ya rawaito, annabi ya ce idan an binne mamaci a ce da shi ce la ilaha illallah da sauran maganganun da aka faɗa. Yace wannan hadisin dukkan ma'abuta sani game da hadisi ba sa shakkar kasancewar hadisi mawdu'i na ƙarya. قال ابن القيم، ابن القيم يتي ولم يكن يجلس عند القبر ويقرأ التلقين. Annabi bai kasance yana zama a wurin kabari ba ya karanta wannan talqini cewa mamaci ya ce la ilaha illallah, kama yaf'aluhu an-nas al-yawm, kama yadda mutane ke yi a yau. Wa amma al-hadith alladhi rawahu at-Tabarani min hadith Abi Umama, amma hadisin da Imam at-Tabarani ya rawaito daga Abu Umama, wa saqahu Ibn al-Qayyim, ya kawo hadisin gaba ɗaya, ya ce fa hadha hadithun la yasihu rafuhu, wannan hadisin baya inganta ka jingina mu annabi ki. قال الصنعاني، إمام الصنعاني يتي ويتحصل من كلام الأئمة أن التحقيق أنه ضعيف. Yace idan ka tattara maganganun malamai, sakamakon da zaka samu tabbatacciyar magana, wannan hadisi fa da'ifi ne, bai da asali. Wal amalu bihi bid'atun, yin aiki da wannan hadisi biɗa ne. Wala yaghtarra bi kasrati man yaf'aluhu, kar mutum ya rudu da mafi yawan masu aiki da shi, yana nufin sun jahilci hadisin shi sai aiki da shi. Da haka me tabbataccen batu? Istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Amma za ga malam biɗa wani ma sai ya cikin kabar, ya Abdullahi idza ja'aka al-malakani munkarun wa nakirun wa sa'alaka man rabbuka fa qul rabbi Allah.
Wa man nabiyuka fa qul nabiyyi Muhammad. Idan mace ce ya amatan lahi idza ja'aka malakani, ko da yake wani malamin ma baya larabcin sosai, da macen da namijin idza ja'aka ne ce a wurin sa, baya bambance zamiru lil nisa dhukur wal inath. Ala kulli hal dai kawai a tafi haka. To waɗannan ababai ne duk marasa asali. وعن بريدة بن الحصيب الأسلمي رضي الله عنه، رضي الله تعالى عنه قال أنكر أودك بريدة ابن الحصيب الأسلمي قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ماذا الله تعالى مثل الله ثبت جريت ياتي كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها. Yace da na hana ku ziyartar kabari, amma yanzu ku je ku ziyarci kabari. Rawahu Muslim. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Zada Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya kara da cewa fa innaha tudhakkiru al-akhirah, fa innaha su kaburbura ɗin nan tudhakkiru al-akhirah, suna tunatar da mutum lahira. Ko kuma ka ce fa innaha lalle ita ziyartar kaburbura ɗin nan tudhakkiru al-akhirah, tana tunatar da mutum lahira. A wata riwayan daban ya ce fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Sai kuma ya kara cewa faman arada an yazura, duk wanzu wanda ya so ya ziyarci kaburbura fal yazur, to yana da dama ziyarci kaburbura ɗin nan. Sai ke wala taqulu hujra, amma kar ku faɗi magana ta barna idan kun je makabarta. Wannan hadisi abin da yake nuna wa halaccin ziyartar makabarta, ma'ana kada ka ɗauka cewa abin da ke sa a je makabarta kawai shi ne binnewa. Daga ranar da aka binne ba za a sake komawa ba, sai kuma in an sake samun wani ya mutu sai a je a kai. A'a, yana daga cikin shiryarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana daga cikin sunnoninsa ziyartar makabarta. Kuma wannan makabarta kowace iri, ko da makabarta ce wadda ba ta musulmi ba, shari'a ne ka ziyarce ta. Sai dai bambanci tsakanin ziyartar kaburbura na musulmai da wanda ba da waɗanda ba musulmai ba, bambancin da ke ciki shine wajen manufar ziyara. Manufa ɗaya ta tara su, tuna lahira. Yadda in ka ga kabarin mummuni za ka tuna lahira, haka in ka ga kabarin wanda yake ma kafiri shi ma za ka tuna ne lahira. Karshe dai kowanne abin da ake so ya tuna maka cewa ashe ba da goma ka zo ba, ka zo duniya dai zuwa ga wani lokaci sananne da zai kare, a je a saka cikin kasa a binne ka yadda aka binne duk wanda kaga an binne shi, sawa musulmi ne shi ko ba musulmi ba ne ba. To inda ake samun bambanci, makabarta ta musulmai idan ka je kaga bayan ziyara da kai dan ka tuna lahira, na biyu kuma wato ka raya sunnar Annabi, kana da lada. Na uku, waɗanda ke wurin gaba ɗaya za ka yi musu addu'a. Cikin abin da zaka faɗa za mu karanto wani abu nan gaba, amma da zai kawo mana cikin nan gurin cikin irin abin da ake faɗa a makabarta idan an je. Kaga za ka yi musu addu'a, za ka yi musu sallama, assalamu alaikum ahla diyar min al-mu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ko wata addu'a makamantar wannan, kana cewa aminci ya tabbata a gare ku ma'abuta waɗannan gidaje, musulmai da mummunai, lalle mu ma muna nan za mu zo mu riske ku insha Allah. Da wannan insha Allah din ta hakika ne la talikan, ba wai insha Allah ba zo kuma kila insha ko ba za mu zo ba, ta hakikan ne la talikan. Ko wannan ko da baka ce insha Allah ba ya kamata san zaka mutu. To kaga amma idan makabarta ba ta musulmi ba ce, ba za ka yi masa addu'a ba. Su wannan sunnar su idan ka je kai musu bishara da gidan wuta. Annabi ce duk wanda ya wuce ta jikin kabarin kafirai, kabarin kafiri ko kabari ɗaya da kauce ta kusa yake, kar ka wuce sai ka masa bishara da gidan wuta. Da ce ubashiruka bin nari ya adu wallah, ina maka bishara da gidan wuta ya maki Allah, ka wuce. Wannan shine sunna idan ka wuce kabar makabarta da ba ta musulmi. Ya kamata a raya wannan sunnar. Hannayen sun yawa da yawa. Na'am, bismillah.
Malam, shi kaman ziyartar makabartan ne.
Eh.
Su wanda suke cikin makabarta da su kenan.
Eh.
Su zai wuce za ka musu sallama.
Eh.
To wannan sallama din su suna jin sallama kare kuma a'a. Sauran wani suna kawai kaje kai sallama din.
Wannan tambaya ce mai kyau. Wannan yake cewa an ce idan ka je makabartar musulmai kai musu sallama. To wannan sallamar suna ji ne ko kuma kawai koyarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kai musu sallama? Yayin da rai ya rabu da jiki aka zare shi, ba yana nufin ya rabu da jiki ba kenan, yana dawowa cikin jiki a waɗansu lokuta, ya sake fita a waɗansu lokuta. Alaƙar rai da jiki, dan shi jiki ɗin shine Da rai ya rabu da shi ya riga ya mutu kenan. Amma shi rai din baya mutuwa gaba ɗaya, idan zai sake dawowa jikin jiki. Misali, ana kai mutum makabarta, rai zai sake dawowa dan ya hansa tambaya. A daidai lokacin mutane sun jiyo suna tafiya, yana jin karan tafiyar su ko karan takalmin su wajen tafiya. Kaga rai ya sake dawowa jiki. Sai dai alakar da rai yake da ita a irin wannan yanayin ta ja bamban da alakar da yake da ita kafin mutuwarsa. Wata alaka ce wacce ke fi alamul ghaib, a duniyar gaibu ba wanda ya san yadda take sai Allah. Sai dai ka ba da gaskiya da abin da wahayi ya tabbatar maka. Amma ka tsaya bincike, to ta yaya zai yi ci gaba da rayuwa yanzu, ga shi cikin wannan kabarin, ga ba inda ƙofa take ko da bai ƙofar allura, ta ina zai samu iska, ta ina zai samu oxygen, ta ina wannan duk wannan tambayoyi da ka gina su kan hankali. Sai dai ka taka birki inda wahayi yake. Kawai magana ta kare. Abinda zaka iya ganewa alakar rai da jiki kafin mutum ya mutu, amma bayan mutuwa duk wata alaka da zaka biyo baya ba za ka iya sanin ta ba, sai abin da wahayi ya tabbatar maka. Kuma zai ci gaba da moriya, wannan alakar ta rai za ta ci gaba da kasancewa gwargwadon abin da ya kamata ya samu na azaba, rai zai dawo dan jiki ya ɗanɗani wannan azaba. Gwargwadon abin da ya kamata ya samu na ni'ima cikin kabari, rai zai dawo dan jiki ya amfana da wannan ni'ima. Wannan haka nasin shari'a ya riga ya tabbatar. Ina fata an fahimta. To duk waɗannan ababai da suke faruwa bayan mutuwa, za mu kididdige mu ga menene ya tabbata ta hanyar hadisi da sahihi. Abu kaza ya tabbata ta hanyar hadisi sai mu tabbatar, abu kaza ya tabbata ta hanyar hadisi sahihi sai mu sahihi kai sai mu tabbatar, abu kaza ya zo ta hanyar hadisi tabbata sai mu tabbatar. Duk abin da bai zo ba kuma kar mu karo ce tunda kaza ta faru a ce kaza ma ta iya faruwa. To wannan sabon da muka kawo yana bukatan dalili kenan. Mu tsaya daidai inda shari'a ta tabbata. Ka fahimta da kyau? Da haka wannan sallama annabi ya ce a faɗa, sawa'un sun ji ko ba su ji ba, annabi dai ya ce kai. Amma sa iya ji din dan kasancewa rai na iya dawowa ne. Ina ba za mu fahimta. Akwai waɗansu hadisan suka tabbatar da abin da mutane ke tattaunawa ma lokacin wanda ake binne shi da ji. Abin da mutane ke tattaunawa cikin abin nan kafin su bar wajen. An fahimta ko? Na'am.
Bayan da malam ne game da yin sallama idan an yi sallar janaza.
Sai.
Shin za a yi guda biyu ne ko kuma guda ɗaya? Kuma bayan haka sa takalmi, kamar wasu suna inkarin tsayuwa lokacin sallah ɗin takalmi a ƙafa. Shi ma yana iya ɗaukan cewa sai mutum ya duba ya ga ƙarshen ko kuma kawai a iya.
Sallah ta jana'iza ana yin sallama ne guda ɗaya yadda ya tabbata cikin hadisi. Sallama guda ɗaya. Wannan kenan. Maganar ana iya yin takalmi ko ba a iya yi ba ta da bambanci da sallah ta yau da gobe, sallolin kansu salawa. Kaga kansu salawa ana iya da takalmi. Haka jana'iza ma in takalmin ka da tsarki zaka iya yi. An fahimta ko? In takalmin ka da tsarki zaka iya yi. Ku yi haƙuri haka. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لعن زائرات القبور، اخرجه الترمذي وصححه ابن حبان. Wannan hadisi daga Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya la'anci za'iratil quburi, mata da ke ziyartar kaburbura. Imam Tirmidhi ya rawaito shi wa sahaha Ibn Hibban. Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi, amma bincike ya an tsallake. Wa zada Ibn Majah min hadisi Ibn Mas'ud wa tuzahidu fi dunya. Kan ziyartar kabari an ce tana tunatar da mutum lahira. A wannan riwaya ta Ibn Majah ce wa tuzahidu fi dunya, tana ragewa mutum san duniya. Ziyartar kabarbara kenan. Dan kowa ya sano ga inda zai tafi, ina zai kama wani gorace gorace, sai na yi kaza, sai na yi kaza, sai na yi kaza. Maganar sai na yi kaza, sai na yi kaza duk ba ta taso ba. In dai ka samu larurar rayuwa shikenan, nafilar rayuwa in ya zo wallahi alhamdu, bai zo ba sai ka hakura. Amma ka matsa kanka wajen nafilfilin rayuwa, to ita nafilar rayuwa ba ta karewa. Dan ana yayin abin sai a daina shi, ana yayin mota sai a canza sai a kawo sabuwa, kaga dan nafilar rayuwa ne. Ana yayin wata, dan haka kai abin da kake buƙata mota, sawa'un tana gani makauniyar mota ce, sai dai mota ba shikenan ba. Amma wani bayan mota sai ce sai ya samu Honda makauniya wata ba ta gani sai da daddare, to kaga wannan ya shiga nafilar rayuwa da yawa. Wani sai ya hau bambalasta, wani motar so yake samu uku huɗu a jere a gida yadda ake daure tumaki yayi garke na motoci, kaga dole nafilar rayuwa ne. To wannan ba zai kare ba. Ana yayin mota sai a canza kawo wata, ana yayin tufafi sai a canza kawo wani. Abin da kake buƙata wajen tufafi me zai suturce maka jikinka? Abin da kake buƙata wajen cin abinci, wani abinci ne wanda baya ɗauke da cuta, wani abinci ne wanda zai hana ka jin yunwa? Wannan shine dolan rayuwa kenan. Nafila in ta samu shi kenan, in ba ta samu ko a bari. Amma fa a yau mutum mutane suna rigima ne wajen me? Nafilar rayuwa.
Wanda ba ta karewa kuma. Duk a nafilar rayuwa ake rigima akai. Ba wai ya rasa gida ba, a'a, yana buƙata adadin gidajen su kai irin na wani. Ba wai ya rasa mota ba, a'a, yana buƙata irin motar ta. Zawaratil quburi, la'ana Allahu zawaratil quburi, za bizai zawaratil quburi, amma za'iratul qubur sahihi ne, zawaratul qubur shine sahihi. To me bambancin su ta fuskar ma'ana? Wancan ya ce za'iratul qubur, mata da ke ziyartar kabari, Allah an ce su. Inda ya inganta, abin da zai ba da sako shine baya halatta mata su je ziyartar kaburbura. Amma wannan na biyu wanda ya inganta shi kuna cewa zawaratul qubur, matan da ke yawaita ziyartar kaburbura, Allah an ce su. Sai wannan ya nuna waɗanda suke zuwa ba tare da yawaitawa ba, la'anta ba ta shafe su ba. Kun gane da kyau? Da haka hukuncin ziyartar kabari yadda aka shar'anta wa maza su je, haka mata ma an shar'anta musu su je. Amma ba a san mata su yawaita da yawa. A cikin wata ta je sau ɗaya ko cikin wata biyu ta je sau ɗaya ziyartar kabari, wannan ya dace. An gane ko? Me ke nuna cewa mata na iya zuwa? Hadisai masu tarin yawan gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa jikin wani kabari, sai ya ga wata mace tana kuka gindin kabarin. Yake ce mata, ya baiwar Allah, ki yi haƙuri, ki nemi lada wajen Allah ta hanyar haƙuri dangane da rashin da aka yi miki. Ba ta san annabi ba ne ba, ta ce iyyaka anni fa innaka lam tusab bi musibati. San ka wani wuri dan ba a jarrabe ka da irin musibar da aka jarrabe da ita ba, da kai ne na kai mutu da ka faɗa ga. Sai annabi ya shiru ƙyale sai ya tafi. Sai bayan annabi ya tafi, sai aka zo aka ce mata wancan fa da kika faɗa bakar maganin nan annabi ne. Sai hankalin ta ya tashi. Bata ga ta zama ba, sai ta zo gida ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ban san kai ne annabi ba, dan haka na faɗi wannan magana. Ma na tana neman uzuri wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ce wata inna masabr inda sadamatul ula, inna masabru inda sadamatul ula. Yayin da ya dace ki yi haƙuri lokacin da aka yi mutuwa din. Haka waɗansu suka ce. Waɗansu suka ce a yana nufin cewa ai ba sai kin bani haƙuri ba, daga lokacin da kika faɗi maganar, daga lokacin na yi haƙuri dai in nemi ladan Allah. Ba wai sai da zo gida yanzu kika zo kika bani haƙuri ba ne zan hakura. Innama sabru inda sadamatul ula. Kaga wasu abu da kenan. Ko dai zan yana ganin da cewa ya kamata ki yi haƙuri tun daga lokacin da aka yi miki rasuwa, amma da zo kuma makabarta ki ta kuka bai dace ba. To sai malamai suka ce duk wanda ke ƙarƙashin hadisin a ga da wanda ba mu gaba wajen da shi, kaga Allah bai hana ta zartar gabari ba, me hana ta yi kuka a wani kabari? Amma da bai hana ta ba. Da mata bai halatta su je makabarta ba, da sai ki da zai ai mata ba ta zuwa makabarta, amma bai ce mata haka ba. Kun ga yadda da kyau? To kun ga wannan hujja ne kan cewa mata na zuwa makabarta, mata na zuwa zartar kabari. Sannan hadisin bayan da yake kuntu na haitukum an ziyaratul quburi fazuruha, da na hana ku ziyartar kabari amma yanzu ku ziyarci kabarbura. Da maza ta yake har mata, domin dukkan lafazi da ya shafi jam'i na mazaje mata na shiga ciki, illa ma dalla dalilu ala tasdis, sai dai abin da dalili ya ware ciki shine zaka fitar da su. Ba ka cewa ya aika zuruha, wannan magana ce ta jam'ul muzakkar as-salim, da haka mata ba ta ciki. A'a, duk lamirin mazaje cikin Qur'ani mata na ciki, duk lamirin mazaje cikin hadisi mata na ciki, sai abin da dalili da ban ya zo ya ware sai ce banda wuri kaza, banda wuri kaza. Dan haka abin da yake tabbatacce dangane da wannan matsala, halaccin ziyartar kaburbura ga mata, ya halatta su ci kaburbura. Dan manufar da aka san ziyartar kabari domin ta shine tuna lahira, wanda maza da mata duk sun yi tarayya wajen son su tuna wannan. Wani lokacin ma ai mata suka fi cancanta a tunatar da su lahira, saboda shagaltar zuciyarsu da yadda kuma shaitan yake da yawancin nasara a kansu da kuma gafalar da sauran dai abubuwa da dama. An gane ko?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, to warware mana sawara da kuma za'ira ta ina Ɗaki wannan shi ne halittar a wannan ya sawara yawan, wato yawan ziyara shi ne aka ana ba.
Ai kana ina to. Mm.
Kun me ne wato nan manzo Allah ya ce cewa a ziyarta kuma da aikin alheri ne ana son a yawaita shi.
Mm.
Kuma an ce wato yawan ziyara shi ne abin nan wanda ke ba.
Dangane da kowa da kowa ne ko mata kadai?
A mata tambaye cewa to kuma sun yi za a gana su.
Shi kenan. Manzo Allah ya hana su. Kaga ba za ka ce masa me yasa?
Ba za ka yi kawo wani manzon Allah ya wato in bai hana ne shi ne ba a dai a cikin kan da zuwa na babu inda yake yawan abin.
La'anta da kake ciki. Za a la'anci mutum ya yi aikin kirki.
Ina zuwa ku zo ku ƙyale ni ne. Za a la'anci mutum da ya aikin kirki. To madalla. A shi yawaitawar ba aikin kirki ba ne ba. Tunda aka yi la'anta, cikin la'antar na akwai hani kenan. Ya ma fa hani ƙarfi, dan inda an yi hani ne kawai an ce an hana, kila wannan hani ya zanto karhanci yake nunawa. Amma duk inda kaga Allah an ci mutum to haramun ne.
Don Allah ya la'ani masu yawan mata masu yawan
ziyartar kabari. Ba ya la'anci masu ziyara ba, waɗanda suke zuwa ziyara ba tare da yawaita ba, wannan annabi bai ce musu komai ba, ya halatta su je. Aisha ma ta je bai hana ta ba, ka gane? Amma masu yawaitawa ya la'ance su. Kenan wannan na nuna yawaitawa dangane da mata ba a yadda su yawaita ba. Ka fahimta da kyau? Yawwa.
Zai kare mai sunan tsoron Allah tunda mu ba mu kai nan ba.
Ko ne?
Wasu yawan ziyara tsoron Allah ko laifi da suke yi ko kuma suke yi.
Ka ga yanzu wannan kana neman yanzu ka ga cewa manzon Allah ya hana. Ko ba haka ba? Tunda yayi maganar la'anta akai. Yawaitawar ko? Yanzu kuke gane me hikima?
Yawwa.
To ba a yi istinbatin hikima sai abin da nake tabbatar.
Yau ana yin ba zo da hikima ba, ai ba da hikima ba.
Ba ta bayyana ba. Ba ta bayyana ba. Ita hikima ko ta zanto mansusa ko ta zanto mustanbata. Duk hikima da nake tabbatar sai ka tabbatar. Amma mutum ya kiyaye kansa istinbatin hikima. Saboda ka yi istinbatin ya zanto kuskure ne. Allah shi ya sanya hukunce hukuncen nan. Sai bai faɗa ma ba hikima. Idan ka faɗa ga istinbati kai. To ta yaya mutum zai istinbatin hikima? Ina ba da fahimta. Dan duk abin da kai istinbatin kai kenan ba ne ba ne ba. Ijtihadi kai. Mai ijtihadi ko ya dace da daidai ko ne kuskure. A ce ba za ka ba da tabbaci ba kan abu. Ka fahimta da kyau? Madalla. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه واله وسلم النائحة والمستمعة. Wannan hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya la'anci an-na'iha, wadda take kuka irin da mutuwa. Annauh ko anniyaha shine kuka da ke kunshe da ambatan alkhairin mamaci. Mutanen jahiliya suna yin wannan, ana kuka ana faɗin halayensa, ana rusa kuka ana cewa mun yi rashi, wani mai kaza, wani mai kaza, sai a fashe da kuka. To wannan kukan jahiliya ne, an gane ko? A wannan hadisi na Muslim ma annabi ya nuna wannan kafirci ne, amma malamai suka ce munin sa kenan kafirci ne, sai dai ba wai mutum ya fita daga musulunci ba, ana muna da abun ne kamar dai yake da kabira min al-kaba'ir. To wannan hadisi a nan gurin kuma sai ce Allah an ci wanda take yin wannan wal mustami'ata da mai sauraranta. Me yasa aka kawo mace? Namiji in yayi ba da laifi, yana da laifi, amma saboda galibin masu yin shi mata ne, ko da a lokacin jahiliya. To amma wannan hadisi da ya zo da wannan siga a nan gurin wanda Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi ne zai, amma maganar haramcin niyaha fi haqqin rijali wan nisa wannan ya tabbata cikin hadisi ingantattu cikin Muslim da wani sa, cewa ne baya halatta yin kukan kera. Anniyaha shine malamin na fassarar gida suke ta kukan kera, ma'ana za ka rinka yin kuka kana kididdiga ayyukan alkhairi na mamacin ko waɗansu halayensa ko siffofinsa. To mutanen jahiliya da suke yin wannan. Wa alaikum salam.
Wato a nan yana nuna cewa kukan ya halatta mutum ya kukan kawai yana
Da ta yi haƙuri da mun je gare shi, shi yasa kake ta daga hannu na ƙyale ke nake ansawa. An gane ko? Da ta yi haƙuri da mun kai gare shi, shi yasa nake son in fayyace mana kukan da ke kunshe da ne kididdiga ayyukan alkhairin mamaci, wannan shine wanda shari'a ta hana. Amma dan kai kuka kawai ba tare da kididdiga ayyukansa ba, kai kuka ba sauƙi, idanunka sun fitar da hawaye, wannan duk baka da laifi, wannan ba wani laifi da kai. Kukan mutuwa kenan iri nawa ne? Iri biyu ne, ko ya zanto irin na jahiliya ko ya zanto wanda ba na jahiliya ba. Na jahiliya shine kana kuka kana faɗin ayyukan na alkhairi, mun yi rashi, wani mai mana kaza, wani mai kaza, wani mai kaza, to wannan na jahiliya ne. Shari'a musulunci ta haramta. Mai shi ya aikata kabira daga ciki, ya aikata sai daga cikin manyan laifuka. Amma kuka wanda suka ta damu idanu sun fitar da hawaye, wannan har annabi ma yayi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba laifi ba ne ba. وعن أم عطية رضي الله تعالى عنها قالت: أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ألا ننوح. أو رواية: أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم البيعة ألا ننوح. النبي يا مبايعة دمو ماتا إن جاء أم عطية ya riki mubaya'a da mu bisa ga cewa Allah da nuha kar mu yadda mu rinka kukan mutuwa irin na mutanen jahiliya.
Shine kukan da ke ɗauke da sauti, kana raki ana jinka, ta kididdiga ayyukan alkhairin wanda ya mutu. Wannan kukan mutanen jahiliya ne. Annabi ya ɗauki mubaya'a ga mata cewa kar su rinka irin wannan, saboda galibin wanda suke yin su ko da a da mata ne suka fi yawa sama da mazaje. Kuma wani abu na mutanen jahiliya shine wato har akwai masu irin wannan kukan wanda su biyan su ake su yi. Idan an yi mutuwa sai a ɗauko su haya daga can gidan gudawa za su faru, an cire nawa za a biya su, sai za a biya kaza, saboda wasu ta fi iya magana da tsaro magana. Duk abin da wannan mamacin ya taɓa yi na alkhairi za a faɗa masa, kin ga yana kaza, yana ciyar da miskinai, yana kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, ta haddace. Ita kuma kai ma a ƙara da ƙarya. To daga can ƙofar gidan za ta fito tana rera kukan da sauti daban-daban mai jan hankali. To har ta zo dan kowa ya girgiza, kowa ya razana ji. To su wannan abin da ake yin alfahari da shi a lokacin jahiliya. To sai ka shari'a musulunci ta haramta shi. An gane ko? Ya zanto duk wanda ya aikata wannan ya aikata kabila daga cikin kaba'ir. Waɗansu kuma yadda suke a lokacin jahiliya da an yi musu mutuwa din yayya da riga, ana bai mutum labarin mutuwa yayya da riga. Yayya da riga dai ba zai sa mutumin ya farko ba, kuma yanzu kai kai hasarar rigar ka, ko mutum yana da zunubi. An gane ko? Waɗansu kuma mata sai su kwalkwabo da zarar mijinta ya mutu ko wanta ko kaninta sai ta je aski gashin kanta gaba ɗaya. To duk waɗannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya la'ance su cikin hadisi. Da haka bai dace irin wannan ba. Ita damuwa ta zuci an ɗabi an tada ɗan idan akanta, ɗan adam akanta. Idanunka har ya fitar da hawaye. Annabi ce wannan rahama ce ma da Allah ke sawa a cikin zukatan bayi. Sakamakon mutuwar wani naka kaga cewa har idanunka sun fitar da hawaye. Amma abinda ba a so wannan raki, abinda ba a so kaduwar zuciya sama da kima har ka fitar daga cikin hayyacinka. Kaga wani sai ana rirrike. To shi yasa babban abin da ake so mutum shine as-sabr, tunda Allah ya ce dama zai jarrabe ka da wannan. Ba wani mutum a duniya fa sai an nan masa mutuwa. Ba wai tashi ba, dama tashi ai wannan tabbas ne ta wani wanda yake so. Ko ba ka da dangi wata rana dokin ka zai mutu, ba ma guje a daji dokin sa ko jakin sa zai mutu masa kuka, ba da wani ba. Kaga dole sai ka rage. Wala nablu wannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwal wal anfus was thamarat wa bashshir as-sabirin الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Su mummuni tsakaninsu da kafiri kenan. Mummuni ya san dama za a jarrabe shi da wannan. Da haka da abin yazo bai zama masa sabo ba. Allah ya yi rantsuwa ce sai mun jarrabe ku da yunwa da tsoro da ƙarancin amfanin gona da asaran rayuka, duk za mu jarrabe ku da wannan. Amma kai annabi kai bishara ga masu haƙuri. Su waye masu haƙuri? Wanda idan wata musiba ta same su, kowace iri ce, gobara, rushewar gida, rashin lafiya, mutuwar dan uwa ko wa ko miji ko kani ko mata, dukkan wannan musiba ce. Ba abin da suke karawa kan faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ba abin da za su kara kan wannan. Amma cewa ya Allah ya ka kashe wani yanzu, dan da zaka tambaye shi ba bawan sa ba ne ba, kai da shi duk mallakar Allah din ne gaba ɗayan ku. To dan zaka ce me yasa Allah yayi? An fahimta ko? Wato ita musiba ko da wani lokaci a wurin mummuni abu guda biyu yake kallon ta da shi sai ya samu saukin ta ko mun girman ta. Abu na farko, zuciya ce karsa, ko karsa ta, ko karsa uba ko uwa, ko mace ta rasa miji, ko miji ya rasa mata, dama ya san dole ɗaya zai riga ɗaya. To abin da zai rage maka musibar nan sai ka tuna da kai da abin da ka rasa gaba ɗayan ku mallakar Allah ne. Inna lillahi, kaga wannan yana mu dukan mu ne da wanda ya mutu mallakar waye? Allah ne. Sannan abu na biyu, ka tuna kuma wuri ɗaya kuka nufa, ya riga ka tafiya ne, kai ma kana tafi. Shine ma'anar wa inna ilaihi raji'un. Shine bambancin mu ne da wanda ban mu. Da mummuni ya tuna da shi da gidansa da ya ƙone, da shi da motar da ta hadari, da shi da kuɗin da aka masa fashe a kan hanyar Kano zuwa Bauchi, da shi da abin da kansa gaba ɗaya mallakar Allah ne. Ya samu abin kuma Ubangiji ya ƙwace da can bai zo duniya da shi ba, sai Allah kuma ya sa ya rasa. Kaga wannan wata hikima ce ta Allah. To da shi da wanda ya masa kwatan nan kuma za su koma kotun Allah. Ba a bukatan ɗan sanda ya wani ɗan sanda, shi ma kwamishinan yan sanda shi zai kai kansa, gwamna shi zai kai kansa, shugaban kasa, sarki, hakimi, malami, kowa shi zai kai. Ba wani wanda za a ce a kawo dole ya je. Wa hasharnahum falam yughadir minhum ahada wa uridu ala rabbika saffa. Haka za mu taro sai ga Allah ba ɗaya da za mu ƙyale sai ya zo.
Wa uridu ala rabbika safa, a gujurar da mutane sun yi sahu a gaban Allah. Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Da duk kun zo da sai yadda muka halice ku daidai. Bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Tsammanin kuma wannan alkawalin ma ba za a samu ku shi ba, to gashi an sa ku duk kun zo. To da ka tuna wannan makomar sai ka samu sauƙin musiba ko mun girman ta. Saboda haka shine abin da ya kamata kullum mu kalla. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الميت يعذب في قبره بما نهى عليه. ابن عمر yake cewa manzon Allah ya ce الميت fi mamaci yu'azzabu fi qabrihi bima niha alayhi, ana masa azaba cikin kabarinsa bima niha alayhi, gwargwadon yadda aka yi masa kuka, gwargwadon yadda aka yi masa kuka, gwargwadon yadda za a yi masa mai cikin kabari azaba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. A hadisi na gaba walahu ma nahu ana Mughira ibn Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu. Haka akwai kwatankwacin wannan hadisi daga Bukhari da Muslim wanda aka karɓo daga Mughira ibn Shu'ba, Allah ya kare da gare. Abinda suka ce malamai suka ce wannan cewa ana yi wa mutum azaba cikin kabari saboda kukan da aka yi masa ba kowane ba ne ba hakan take faruwa gare shi, alal akalli mutum biyu ne. Saboda me suka ce haka? Suka ce dan Allah ce wala taziru wazratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Ya wani zai kuka aiwa wani azaba ba wani ba ke kukan ba. Sai suka ce in kaga an yi wa mutum wannan azabar, ɗaya daga cikin biyu ne ya faru. Abu na farko ya zanto shi yayi nasiha ko wasici cewa in ya mutu ai masa kuka. Yanzu wanda in na mutu zaki kuka, wani in na mutu zaki kuka, kaga kai wasiya a abin da a fakaici sai in ka mutu ai ne ai wannan. To kaga wannan azaba da za a yi maka ba wai an kama ka ba ne da laifin da ba naka ba, an kama ka da laifin ka tunda kai isara cewa ne. Wannan suka ce saboda su mutanen jahiliya wanda annabi ya zo same su har wasiki suke ga dangin gidansu, idan da mutu ai kuka da yawa kar ai kanka. A farko ta Allah da haka ya ce a matarsa, ya ce za mitu fan'ini bima ana ahluhu wa tuqi alayya al-jayba yablata ma'badi wa la tajalini kallazi laysa hammuhu ka hammi wa lam yughni ghana'i kama tadi. Yace idan na mutu sunan kuka da yawa kiyayya da rigar ki akan kabarina, ya ki ɗan gidan ma'abadu, kar ki sa ni kamar sauran gama garin mutane. Wato kukan na musamman za a yi masa. To kaga duk wanda ya ce a masa kuka haka kaga ya masa da laifin sa kenan. Na biyu, mutumin da ya san a al'adar garin su in an mutu ana irin wannan kukan, amma bai taɓa tara iyalan gidansu ba, ya mutu wasiki cewa ko na mutu kar ku yi, sai ya ƙyale ya mutu sai suka yi, kaga sakacin sana'a su shi yasa suka yi, da haka za a yi masa azaba akan wannan. Wannan azaba kaga ba akan masu laifin da ba nashi ba, dan laifin sanadi shi ya sakaci wajen mai rashin hana su. Amma duk mutumin da ya hana mutanen gidansa, ya taɓa musu nasiha cewa ko da na mutu kar a yi mun kuka irin na mutanen jahiliya, kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza, ya riga ya sauke nauyi. Idan ya mutu sai suka yi, Allah ba zai masa wannan azabar ba. Da haka wannan hadisin bai shafi kowa da kowa ba kenan, ya danganci sai daga cikin biyun da muka ambata. Shi sai Islam ibn Taymiyyah ba yake cewa ai cewa aka yi yu'azzabu za a yi masa azaba, ba a ce ba yu'aqabu za a yi masa hukuma. Domin hukuma ana yin ta ne ga wanda ya yi laifi. Yace azaba ko har wanda bai laifi wani lokacin da iya samun sa, ba haka ba ne ba? Idan Allah ya saukar da bari ba azaba bace ba, har wanda ba ya laifi sai wannan ya ɗanɗana wannan. Sai ce to dangane da haka su mamata akwai dalilai na shari'a da dama da suka nuna ko da bayan mutuwa akan dawo da rai jikin ɗan adam. To wannan dawo da ita za a jikin ɗan adam wani lokacin ma har ana nuna masa halin da iyalinsa suke ciki bayan mutuwarsa. To idan ya ga iyalinsa cikin hali na gari, shi mummuni kaga zai ji daɗi. Idan ya ga cikin hali wanda ba na gari ba, zai ne zai bakin ciki. To wannan shine yu'azzabu, wato ana ɗanɗana masa radadi ta hanyar haskaka masa abin da iyalinsa ke cikin hali wanda bai dace ba suna yi bayan mutuwarsa. To kaga wannan ba wai azaba ce Allah zai turo masa ba, a'a wannan abin da za a nuna masa sai ya bakanta masa, ya ta'azza wa ya ta'allamu bi, yana cutuwa, yana jin radadin dan me yasa suka kaza. Shine ma'anar ya azaba fi kamar shi bimani alai. Haka wadan su malamai suka ce bimani alai saboda wannan kuka da ake masa kai. Amma dai wannan fuska ta farko da muka ambata ta fi fitowa fili. Hadisi na gaba wa Anas radiyallahu anhu shahidtu bintan lin nabi sallallahu alaihi wa sallam tudfanu. Anas dan Malik ya ce na ga wata ya cikin ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ana binne ta, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama jalisun inda al-qabri, lokacin Annabi na zaune a wurin kabari, fara'aitu ainihi tadma'ani, sai ga idanunsa guda biyu suna fitar da hawaye.
Ake kukan da aka hana a baya ya sha bamban da irin wannan cikin hadisi wanda annabi ke yi. Shi ne muke cewa kukan da aka hana a baya wanda ke ɗauke da sauƙi ko ambatan alkhairin mamaci ko, amma wannan na biyu wanda damuwar zuci ta sa idanu suka fitar da hawaye ba tare da raki ko ana riƙe ka ba, wannan babu laifi ga annabi ba yayi. Lokacin da ake binne ɗaya daga cikin yayansa, wannan kuma malaman suka ce ita ce Ummu Kulsum, lokacin da Ummu Kulsum ta rasu kenan. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. A nan wannan riwaya ta takaita, amma a wata riwayan ta hadisi bayan idanunsa sun fitar da hawaye sai annabi ya ce hal minkum min rajulin lam yuqarib al-lailata ahlahu. Har riga an gama ginin kabari, abin da ya rage a ɗauko ta a sa ta cikin kabari. Sai annabi yake na cikin sahabbai, shin a cikin ku akwai wanda bai kusanci matarsa ba a jiya? Akwai wanda bai sadu da iyalinsa ba a daren jiya? Sahabbai kowa ya shiru. Ana cikin haka fa kama Abu Talha, Abu Talha ya tashi ya ce ana ya Rasulullahi, ya ce gane wato shi kadai bai kusanci iyalinsa ba cikin wanda suke wurin. Sai annabi ya ce to zo kai za ka sa ta cikin kabari. Wannan wata sunna ce wadda galibin mu da yake ta. Idan an zo za a sa mutum cikin kabari, wanda ya fi cancantar sa shi shine ɗan uwansa. To amma fa in an tara su gaba ɗaya, to dole wanda zai ɗauka ya sa shi ne wanda bai kusanci iyalinsa ba a daren da ya wuce. Idan dukkan su ba wanda ya ci wannan jarabawa, sai a nemo bare ya sa. Dan lokacin da aka zo za a kai da Ummu Kulsum, mijinta na nan Usman Ibn Affan. An gane ko? Da annabi ya ba da shela, cikin ku akwai wanda bai kusanci iyalinsa ba ko Usman bai daga hannu ba. Kaga shi ya kamata ya saka, amma bai daga hannu ba. Dan saboda haka kaga sai kirawo Abu Talha, da Abu Talha ya ce ni kai sai zo ka saka. Wannan sunna ce mai ƙarfin gaske cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai jibinci sanya mamaci cikin kabarin sa shine wa wanda bai kusanci iyalinsa ba a daren da ya wuce.
Kuma kai bana
Sanarwa za a yi. Ba ta yaya muka sani a nan ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To na kai wanda ya daga hannu ya ce ga shi shike da za a ce bismillah.
malam kuma mata.
Eh?
Kuma mata.
A tuna mara mata ai wannan ba magana shi da ma ai ba da matsala ai. An gane ko? A wata riwaya daga Anas dan Malik yana maganin cewa lokacin da Ruqayya ta rasu, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce la yadkhulu al-qabr rajulun khalafa al-laylata ahlihi. Ruqayya ce wadanda suka ce ba Ummu Kulsum ba. Lokacin da Ruqayya ta rasu sai manzon Allah sallallahu ba nan bai ka rubuta ba nan ba, ina kawo muku shine da ba cikin littafin yake ba. Sai manzon Allah ke cewa kar wanda ya shiga cikin kabari wajen sa ta cikin kabarinta matuƙar ya san ya kusanci iyalinsa a daren da ya wuce. Har yake falan yadkhul Usman bin Affan al-qabra. Usman bin Affan bai shiga kabari ba, dole ya kula. Da ya tawo kamar da shi za a sata. Aka ce sai wanda bai kusanci iyalinsa ba jiya. Wannan ya nuna banda yake da wata mata. Wannan ya nuna a wannan ranar da ta mutu ma ya kusanci wata daga cikin wa matansa. Kuma kai tana ba dan baya kaunarta ba, ya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma shine mutum na uku a cikin musulunci. Abubakar, Umar, sai wa? Sai Usman. Mala'iku ma suna jin kunyarsa a sama. Amma daren da kishi ya ta mutu kuma sannan kuma yana ɗakin wata kishiyar kuma. Dan bai damu da mutuwarta ba? Ya damu. Amma ka ce za ka kawo cewa wannan dan damuwar mutuwa, to kuma kai abin da ba shari'a ce ta tare da ba. Allah ya fika kishin bawansa. Inda wannan abin ba kyau da sai ce to duk wanda aka yi masa rasuwa to ya kawo da cewa iyalin tsawon kwana kaza. Allah ya fika kishin wanda ya mutu sama da kai. Ba haka ba ne ba? Wa alaikum salam. Ya ku mu karasa a gujira Allah. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annabi ya ce la tadfinu mautakum bil layli, kar ku binne mamatan ku cikin dare, illa an tutarru, sai fa in an tilasta ku ga haka. Akhrajahu Ibn Majah, wannan Ibn Majah ne ya rawaito shi. Wa asluhu fi Muslim, asalin hadisin yana cikin Muslim. An gane ko? Lakin kala, amma a riwayar Muslim ya ce zajara an yi kuma rajul bil layli, annabi ya hana abin ne mutum cikin dare hatta yusalla alaihi, har sai in an yi masa sallah, illa an yassarra insanu ila zalika, sai fa in mutum ya tilasta zuwa ga sai ya binne din. Me ne tilasta zuwa ga sai ka binne? Kana jin tsoron in ka bar wannan gawar zuwa gari ya waye Jikinta zai canja, ka san akwai gawar da za ta canja. To wannan sai ka tattara cikin dare a ji abin ne da adadin mutanen da suka samu. Amma matuƙar alamu na nuna za a iya bari har gari ya waye, to sai a bari sai da safe. Ko me yake hikimar bari sai da safe? Kamar yadda muka faɗa jiya da shekaran jiya, shine samuwar mutane da yawa. An gane ko? Matuƙar cikin daren ko farkon dare ne ko ta kuma magariba an samu mutane da yawa, ya riga ya wadatar, ba a cewa a bari sai gobe. To kaga wannan hani da annabi ya hani ne mai ƙarfi, dan ya ce zajara, zajar kuma ya fi ƙarfi wajen gani sama da kalmar naha, ya hana. An gane ku? وعن عبد الله بن جعفر رضي الله عنه قال لما جاء نائي جعفر حين قتل. عبد الله بن جعفر ya ce lokacin da labarin mutuwar Ja'far bin Abi Talib ya zo ga Annabi yayin da aka kashe shi Ja'far din a gazo yake mukta da aka yi, kala sai ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sai ya ce isna'u li ahli Ja'far ta'aman faqad atahum ma yashghaluhum. Yace wa dangi ko makwabta, ku yi abinci ga iyalin gidan Ja'far domin abin da zai shagaltar da su ya zo musu, shine ne mutuwa. Sai wannan ya nuna sunna ne idan aka yi wa makwabcin ku mutuwa, ko makwabta ku taru ku ɗauke musu nauyin abinci, saboda ne wannan shine sunna. Annabi ce isna'u li ali Ja'far ta'aman, ba wai dan ba su da abin da za su yi abincin ba, wani abu ne da shari'a ta tanada na ku hutar da su, ku yi musu abinci. To sai Imam Shafi'i ya ce abincin da za ku yi musu na wannan yinin gaba ɗaya, idan ya mutu da safe za ku yi musu abincin safen in ba su riga sun yi ba, da na rana da na dare, wannan yinin ne kaɗai, amma wata gari kuma za su ci gaba da yin kayan su. Kun fahimta da kyau? Wannan shine sunna da addinin musulunci ya tsara wa musulmai, wani tsari da zamantakewa da za ka nuna ƙarfin ka kai tarayya da shi cikin damuwar da ta same shi. Wannan hadisi a sarjahu al-khamsa illa an-nasa'i. Malaman hadisi da sun rawaito in banda Nasa'i. Gaskiyar al'amari Ibnu Majah ma bai rawaito shi ba, wannan na cikin khamsa din. Imam Shafi'i kuma ya rawaito shi cikin littafin al-Umm, haka Imam Ad-Daraqutni duk sun rawaito shi, hadisi ne sahihi. وعن سليمان بن بريدة عن أبيه رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر أن يقولوا السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون نسأل الله لنا ولكم العافية. Annabi ya koya wa musulmai in mun je makabartar ɗan uwan musulmi ya ga abin da za mu faɗa: assalamu alaikum ahlal diyar, amincin Allah ya tabbata gare ku ya kuma abuta waɗannan gidaje, min almu'minina wal muslimin, cikin mummunai da musulmai, wa inna in sha Allah bikum lahiqun, in Allah da mu ma za mu zo mu riske ku, nas'alullah lana wa lakum al-afiya, muna roƙa wa kanmu waraka mu da ku, waraka daga sabo, waraka daga azabar Ubangiji. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi. A wata riwaya da yake cewa wa inna in sha Allah bikum lahiqun, sai ya ce antum lana faratun wa nahnu lakum tabaun. Antum lana faratun, ku ko riga mu tafiya, wa nahnu lakum tabaun, mu kuma muna biye da ku. Sannan sai as'alullah lana wa lakum al-afiya. وعن ابن عباس رضي الله عنه أن كبر عبد الله بن عباس قال يتي مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بقبور المدينة. النبي يازو يوتي تمكبرت متان المدينة فأقبل عليهم بوجهه، سيا جويا يكليس بفسكسا، فقال يتي السلام عليكم يا أهل القبور يغفر الله لنا ولكم أنتم سلفنا ونحن بالأثر. Wannan hadisi Tirmidhi ne ya ce hadisi ne hasan, amma bincike ya nuna cikin sanadin hadisin akwai mutumin da ake kira Kabu ibn Abi Zubiyan wanda ke da'ifi ne. Da haka wancan addu'a ta farko ita za ka riƙe, ta tabbata. Banda ita kuma akwai waɗansu da suka tabbata a waɗansu ruwayoyin daban-daban, malam bai kawo su ba, ba mu da wadatar lokaci da mun kawo su gaba ɗaya. وعن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن كربو دقائق تتي الله يأتي لا تسبوا الأموات فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا. ماذا الله لا تسبوا الأموات، كركل كزاج ممتا، فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا. Dan su sun riga sun sadu zuwa ga abin da suka gabatar na aiki. In na alkhairi ne, yanzu sun haɗu sakamakon, sun fara ɗanɗana alkhairi. In na sharri ne, sun fara ɗanɗanawa, da haka ba buƙatar a zage su. To magana annabi ta kar ku zagi mamata, kaga magana ce am, ya shafi kowane mamaci, sawa musulmi ko kafiri. Sai dai malamai suka ce idan mutum ya zanto Ya mutu bisa ga kafirci, wannan hukunci baya shafarsa. Amma musulmi da yake fasiki, to shine ba za ka zage shi ba dan kasancewar sa kawai fasiki. Duk musulmin da ya rasu ba za ka zage shi ba, ba za ka ci mutuncinsa ba, ka ƙyale shi ya sadu sakamakon sa yanzu. A sai in ya zanto yana da wani sharri da ya bari, sai kake ambatan sharrinsa ba dan aibata shi ba, dan mutane su kiyaye irin sharrinsa, to wannan ya halaka. An gane ku? وروى الترمذي عن المغيرة رضي الله عنه نحوه. إمام الترمذي يا رويته daga Mughira ibn Shu'ba kwatan kwatan wannan, lakin kala amma ƙarshe ya ce fa tu'zul ahya, ya ce la tasubbu al amwata fa tu'zul ahya, kar ku zagi mamata domin sai ku munana wa masu rai. Duk wanda ka zagi dan uwansa kaga ai zai ji babu daɗi. To dan saboda zagin na bayuwa zuwa ga munana wa mai rai, shi yasa wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana. Yayin uwa, ku sani cewa abin da muka karanta cikin wannan babi, ina kyautata zaton cikin hukunce-hukuncen jana'iza mun karanta kashi 1 ne bisa 3. Sai mun yalwanta zance mu ce mun karanta rabi a cikin hukunce-hukuncen jana'iza. Akwai littafi mai kima mai daraja da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yayi mai suna Ahkamul Jana'izi wa Bid'ah, wato hukunce-hukuncen da suka shafi jana'iza da kuma irin bidiyoyin da ake yi. Zai dora ka kan ga abin da sunna ta tanada, bayan duk ya kare sai ya zo ƙarshe ya layinta bidiyoyi da ake wajen jana'iza, tun daga jiya, tun daga mutuwa, har zuwa binnewa, har zuwa likafani, har zuwa ziyartar kabari, duk ya layinta wa mutum. To dan saboda haka wato wannan kaɗan ne cikin abin da zai cikin littafin, sai abin da wato ƙwaƙwalwa ta iya taimakawa mutum ya kawo ko da baya cikin littafi shine abin da muka faɗa. Wanda muka yi daidai Allah ya ba mu lada kai, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji da Allah ya zai mana. Shi wannan littafi na Ahkamul Jana'iz yana da kyau idan an samu malami kwararre da zai iya karantar da yan uwa musulmi, yana da kyau karanta shi daga farkon sa har ƙarshen sa. Mun taba sauke shi a darasin da muke a Kano tsakanin magariba da isha irin wannan a cikin kafin 45 ko da shida, na manta, 46, cikin kafin 46 gaba ɗayan littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah. To da kenan zai wahala ta kai tashi cikin sa abu kankani. To amma dai wannan duk shine abin da ya sauka na babin. Insha Allah gobe kuma za mu shiga wani sabon babi. Na ne? Eh? Na yi yanzu bayanin da zan yi ai wani ne ya je wata magana cewa wa ya kamata ya sa wani cikin kabari. To lokacin ina so in ce wanda ya kamata ya sa wani cikin kabari shine wanda bai kusanci iyalinsa ba. To sai ni ƙyale tun da na san cewa zai zo cikin darasi. Yau kuma riga mun faɗi wannan. Na sai ku haƙuri, kun ga akwai darasi bayan isha ne. A akwai wa'azi ko da za a yi a kan gere kuma da tazara zai kai kilomita 10 ko 12 haka. Don haka ya kamata a mu take samu haƙuri da tambayoyi sai Allah ya kai mu darasin gobe, tunda gobe muna nan tsakanin magrib da isha. Illa ya ka mutane su ya haƙuri game da canjin da aka samu. Da yau za mu haɗu na masallacin Gwallaga kan magana kan sifar salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, amma waɗansu dalilai da tsare-tsaren gudanarwa suka tilasta a ɗaga wannan haɗuwar da zanto sai jibi Lahadi bayan isha'i. Amma yau bayan isha'i da abin da za mu je mu gabatar a wancan gari kamar yadda muka faɗa. Saboda haka sai ai haƙuri. Sai in samu mintuna na 20 bayan mun gama kafin kuma a tafi tambayar isha. Kafin ni in tafi, amma masu wa'azi suna can sun fara masu da yanzu. Assalamu alaikum.